أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فمن فهم وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فمن لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتح به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يعوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعدني والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 11 a cikin sura ta 32, ita ce suratu sajadati, inda Allah kai mana bayanin akan wato mala'ikin mutuwa in ya zo zai karɓar rai, inda Allah ka cewa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi qul lahu ya rasulullah, ce ne da su, ce makafin nan ya tawafakul malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ikin mutuwa wannan da aka wakilta gare ku, ya tawafakun shi na karɓar rayukanku, wato wanda aka wakilta wakilan ku, wanda aka wakilta wato gare ku, bi kauli da karɓar arwahikum rayukanku. Wannan mala'ikin mutuwa sunansa Azra'ilu. Na yi mana bayanin dalilin da yasa aka sashi karɓar rayuka, cewa sanda za a fara halittar mutum, ƙasar da aka ce a ɗebo a halarci asalinmu shi ne annabi Adam. Duka mala'iku an sa Jibrilu ya kasa, an sa Mika'ilu ya kasa, an sa Israfilu ya kasa.
Amma shi Azra'ilu da Allah ya tura shi sai ya zo ya zartar da aikan Allah. Saboda haka Allah ya ce kai ka cincinta da karɓar rayukan da za a halitta da wannan ƙasa. Saboda haka shi ya dalilin da Allah ya sa shi shine mala'ikin mutuwa. Wanda mala'ikin mutuwan nan Allah ya ce qul lahu yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Nan Allah ya ce mala'iki. To wata sura kamar irin suratul an'ami, Allah ya ce mala'iku da yawa manzanni ta fadu rusulana. Kaga kenan akwai wato mala'iki mutuwa shi an wakili jagora, amma shina da wasu zamaniyawa mala'iku, shina da mala'iki guda wato a guda 50,000 damansa, guda 50,000 gehen hagu. Waɗannan guda 50,000 na gehen dama, wato idan za a karɓar mumini, idan lokacin rayuwar mumini ta ƙare, in za a karɓar ransa, to in ya zo waɗannan mala'ikun shi zai wa su za shi wa umarni, sai su zo suna tausashi, suna shafashi, suna yi mishi wato fadanci da bananci, saboda a karɓi shi da sauƙi. Sai su karɓi shi da sauƙi da nishaɗi. In ko ba mutumin kirki ba ne zai mutu, kahiri da Allah kiyaye mu. Waɗannan mala'iku zamaniyawa waɗanda wakilansa na hagu, shi ko idan ajalin kafiri ya zo su zai yi umarni su ce to wannan kafirin za a ɗibi ransa, a je a ɗibi ransa da ƙarfi. Su ko waɗannan mala'ikun sai su zo su taron masa. An ce suna da wata sanda, wannan sanda wato mai ajilo, ma'ana tana da ajilo, ma'ana tana da can ƙarshen tana da rafsa. An ce tana da reshe-reshe mai tsini guda 360, wani ƙauli da biyar yawan gaban bawa, don kowane bawa yana da gaba 360, wani ƙauli da biyar. To ita wannan sandar tana da ajilo, wato tsinika na wurin ajilo, to yawan gabo mahasilin abdi. To idan kahiri ne za a ɗibaransa, to in lokaci ya yi za su zo a kafa mai wannan sandar ga kai, ya aka kafa ta ga kai sai ta tahi, kowane tsini shi ta ga wata gaba, sai gaba ɗaya sai su a jawaran cikin kowace gaba a fi zuwa shi ta ƙyallowa. An ce duk mutanen duniya suna jin ƙyallowarsa banda mutum da aljannu. Ko mura lauku shi ba annal hijabu lar aina, da an kware mu shamaki muwa da mun gani, sai su fita da ransa. Allah ya kiyaye mu, Allah ka sa ran mu shi da sauƙi. Amma in mumini ne, su waɗannan mala'iku na dama su za su karɓar raina da sauƙi, ana lallasansa, ana mai baranci, za ka ka huta, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To ko da aka raga sai kaga an karɓi ransa a waya na kwana. Wani lokaci kuma kaga ko da shi na motsi na motsi na motsi na na hitar rai, amma shi na jin sauƙi wurin fitar ran nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan Allah ya ce mala'ikin mutuwa, can cikin an'ami ya ce ta faru rusuluna. To rusuluna ɗin nan waɗannan na mataimakan ainihin shi mala'iki Azra'ilu. Wani ƙauli ko Allah ya ce shi ka karɓar ran wato da kansa, da yake kowa yana da matsayi. Wani ƙauli a cikin suratul Zumar Allah ya ce shi ka karɓar, Allahu ya tawaffallan kusa hina mutiha. Kaga na Allah shi zai mubashara ga abin da kansa. To waɗannan ashe kaga mutane daban-daban na, wani mala'iki Azra'ilu ɗaya zai je ya ɗebe, wani zai sa zabaniyawa mala'ikun da tare shi su ka ɗiba, wani ko gaba ɗai sai mai abin shi ne Allah. Na gaya mana cewa su mutane daban-daban ne, akwai shuwa da muhabbati waɗanda Allah shi ya karɓar rafi ne, ba shi yadda ina Allah bai barin wani wakili gare su. Allah ka sa mu cikin su. Allah ka sa mu cikin su. Duk wannan abin Alƙur'ani ne ya faɗi. Summa ila rabbikum turja'un, summa sannan turja'una, Wato a mai da ku ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku, a haya an kuna rarayi, wa yujazikum, shi sakan ka muku bi a'malikum, da ayyukanku. Allah ka saka mana da ayyukan mu masu kyau. Walau tara, Allah madaukakin sarki ya ce, walau tara, da kana gani, idil mujrimuna, sanda kafirai, alkafiruna kafirai, nakisu ru'usihim, wato suka sokar da kansu, inda rabbihim, gun ubangijinsu, mudadi uha, suna masu sokar da kan nan nasu, haya an dosu yin kunya, yaquluna, suna cewa yau kan rabbana absarna ma ankarna. Allah, yau kan mun ga, wato absarna, mun ga, ma ankarna, abin da muka musanya, min albasi, na tashin alkiyama. Suna cewa ai ba a tashin alkiyama, kwan mutu shi alkiyama ta tashi gare. To yau gashi sun gani rannan, suna mai tabbatar da cewa lalle Allah tashin alkiyama gaskiya na. Wasa ina kuma yau Allah mun ji wato minka, daga gare ka, tasdiqa rusuli, can da muka kare ta Allah mun kuskure, yanzu kan mun tabbatar da abin da ka faɗa muna na gaskata manzanni gaskiya na, fi ma ka zama kun, a cikin abin da muka kare ta su fihi, a cikin sa, yau kan gaskiya na. Allah muna so gare ka, farjina, ka mai da mu ila duniya, zuwa duniya, na amal salihan, mu yi imani, mai mu koma mu yi imani can duniya. Na amal salihan, mu yi imani, ma'aikata aiki mai kyau, fiya, a cikin duniya, inna muqinuna. Allah yanzu ka hakika mu masu sakankancewa muke al'ada yanzu kan himayan fahun, wato fa ma ya fahu zalika, wancan nan ka bai amfanin su. A sun yi da na sani, sai da na sani ba ta amfani, don wala yajuna, ba su komawa zuwa duniya. Wa jawabu laudin can, malam ya ce to la ra'aita, walau tara ɗin nan, walau tara in zalimuna naki suru su inda rabbin, to la ra'aita, da kaga amran fazi'an, al'amari mai hirgitarsuwa rannan, da kaga al'amari mai hirgitarsuwa. Allah shi ka kiyaye. Saboda haka kowa shi gyara. A kun gani akwai wanda mala'iki Azra'ilu zai wakilci karɓar ransa, akwai wanda wasu mala'iku masu yawa za su karɓi ransa, akwai na dama, akwai na hagu, sannan akwai waɗanda Allah da kansa zai jagoranci karɓar rayuwarsu. To kowa shi zaɓi inda yake so. Wanda ya aiki mai kyau, ya kyautata, ya gyara tsakani ne da Allah, to shi zan cikin shuhada muhabba, sai zan Allah zai wakilci karɓar rai ne da kansa. Ka san ko kana na Allah, Allah zai karɓar ranka, za ka taika huta kenan. Mun riga mun san cewa ita duniya gada ce, gada ce ita duniya. Dole dole wato ba a tafiya lahira sai an shigo ta. Kowa shigo ta zai ce lahira, dole sai ransa ya fita. Saboda haka mu yi ƙoƙari kowa shi samu wakilin da zai karɓar ransa. Wanda ka zo na Allah, to shi aikin Allah. Wanda ka son mala'iku na mutanen kirki, mala'iku masu karɓar rayuka mutanen kirki, shi aikin kirki. Wanda ka son ainihin wato mala'iki Azra'il shi karɓi gare ne shi dai, shi ma shi kyautata. Haka dai abin yake. Wanda ko so mala'iku na hagu su karɓi rayukansa, bismillah. Allah shi kiyaye. Walau shi ina.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce walau shi ina la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni La amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Wa zuqu liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wa dhuqu azabal khuld bima kuntum ta'malun. Allah madaukakin sarki ya ce walau shi na da mun ga dama, in ji Allah, la ataina kullu nafsin hudaha, da kowace rai wato mun zo mata da imaninta, kowane da mun samu imaninsa, da mun ga dama, kowane mutum da mun ga dama da mun ba shi shirya, saboda shirya tana hannu. Dama na ba mu bayani cewa annabi ya ce wa istu hadiyan wa laysa li min al-hidayati shay'a, ni ka shirya suwa amma shirya tana hannun Allah. To gashi Allah ya faɗi walau shi na la ataina kullu nafsin hudaha, da mun ga dama da mun ainihin sanya ma kowace rai mun sa mata imaninta sai ta yi imani, amma ina sai abin da Allah ya ga dama. Wata hadiya sai ta yi imani, wato ta shiryu bil imani da imani, wa da'ati da biyayya, wato bikitiyarin, wato da zabi min na daga gare ta. Amma ina, walakin sai dai haqqal qawlu minni, Allah ya ce alƙawarin azaba ya wajaba minni, wato na daga gare ni, wo shine la'amla anna jahannama, haƙiƙa tabbas zan cika wutar jahannama min aljinnati, wato daga aljannu, aljanna aljannu wannan su da mutane ajama'ina baki ɗai. Wata qulu lahum, cewa Allah ya ce yana cika wato wuta, Allah ya kiyaye mu, wutar jahannama da mutane da aljannu. Allah zai cika wutar jahannama da mutane da aljannu, ina sauran halittu? Saboda su waɗannan mutane da aljannu su aka azama nauyin takalifi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuga su ɗaya aka wada maka, su ɗaya aka samu wannan takalif, illa liya'budun, sai don su sanni su bauta mini. To haka duk da mu aka azama, mu ne in ba mu yi ba muka saba ma Allah, in ya ga dama zai muna adalci, shi sa wanda ya kyauta aljanna, shi sa wanda bai kyauta ba wuta. Allah ya kiyaye mu. To saboda haka ita wutan nan Allah ya mata alƙawarin sai ya cika ta. Saboda haka ranar alƙiyama za a ɗebo kahirrai, Allah shi kiyaye mu, a ɗebo su a sa kafirai na mutane da aljannu, a ɗebo su a yi ta cika wuta da su, a yi ta cika wuta da su, a yi ta cika wuta da su. Sai ana ganin awa ta cika, sai ta ji wani sauti, wato ya fito cewa ai miki alƙawarin za a cika ki, ko ke cika? Sai wuta ta ce ko akwai ƙari? Sai a sake koma ɗaya mutane da aljannu, a yi ta sawa, a yi ta sawa, a yi ta sawa, a yi ta sawa. Sai a ce mata ko ke cika? Sai ta ce ko akwai ƙari, hannun mazid. Sai a sake ɗomowa, a yi ta cikawa, a yi ta cikawa. Ta sake ko cewa a ce to kaka alƙawalin da aka miki ya cika? Ta ce ko akwai ƙari? Sannan sai Allah shi umarni wasu mala'iku zamaniyawa a ɗebo wani irin duci wanda suke irin wannan dukin in an kaɗo shi ga duniya gaba ɗaya zai mahita. Sai a je bisa ga waɗannan kafiran da aka zuba, sai a koma a jefa mata su, sai shi tafi da mutane shi ƙasa. Sai a ce mata ko ke cika? Sai ta ce halin mazid. Shi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa la'ur rahmanu qadamu alaiha wa taqulu qad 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 qad. Sai Allah madaukakin sarki shi aza kadaminsa, qadamul qudrati, qadamul qudrati. Sai shi Allah a jefa mata kadamin kudura, sai ta ce na cika, na cika, na cika, na cika. Shi ke na alƙawarin da aka yi mata ya cika. Allah shi kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Wata qulu lahum, wata qulu lahum al-khazanatu, al-khazanatu wato mala'iku zamaniyawa masu tsaro, wata qulu su ce lahum gare su, idza dakalu in sun shiga wuta, su ce musu fazuqu, ku dandani al'azaba, azaba, bima nasitum, Liqa'a yawmikum, sabacin barin ku ga imani da haɗuwarku ga yaumikum, yinin ku, haza wanga, ay bi tarkikumul imana, da barin sabacin barin ku ga imani bihi, da wannan yini. Ai kun ce ba a tashi alƙiyama, to ga shi ta tashi, kuma ga kuta wutar gada kuma ƙarita, saboda ku ɗanɗani azaba. Allah ya ce inna nasinakum, haƙiƙa mu kuma wato za mu bar ku, na tarkukum, muna barin ku, fil azaba, cikin wannan azaba. Wa zuqu, ku ɗanɗani azabar kulli, azaba ta dindindin wanda babu lokacin ita, adda'in mai dawama, bima kuntum ta'maluna, sabacin aikin ku. Allah ya kiyaye min al-kurshi da kafirci wata kazibi da ƙaryata manzanni. Saboda haka a kiyaye ƙaryata manzanni da ƙaryata waliyai abu ɗaya ne. Da waliyai da annabawa manzanni aiki guda ne suke yi, saboda su waliyai waɗanda annabawa suka bari sun bar su matsayin wakilai gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko ya tafi ya bar jirage ne na annabi Nuhu, su ne ahlu baiti. Saboda haka duk wanda ya shiga cikin jirgin su ya tsira. Saboda kowa shi ƙoƙari shi kama wani babban jikan manzon Allah, shi ƙoƙari shi hau jirgi ne don ya samu tsira. In ka ga dama ka tafi ka tsira, amma in ka hau jirgin nan kila ka yi tsaurin kai. Kamar misali mai wanda zai na, a ce zai na Kano yau, ga jirgi, ga mota, ga mashin, ga keke, ga tayi a ƙasa. In an ka tafi yau da gobe ai kowa na kai, amma wanda ya hau jirgi shi na daidai da wanda ya hau mota, wanda ya hau mota shi na daidai da wanda ya hau mashin, wanda ya hau mashin na daidai da keke, mai keke na daidai da ƙasa. To haka abin yake dama. Shi yasa in ba ka da ƙarfi, in kana son zuwa wurin aikin ƙarfi, rungumi mai ƙarfi ku tare in kana son ka ci nasara. To shi yasa muka riƙa jikokin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikokinsa su 313 ne, ko ce 312, amma ɗariƙu na waliyai su 313 na. Kowace ka niƙa ka hau za ta sadar da kai ga manzon Allah. Kowace ka hau ɗariƙun nan ba wani abu ne ba, a'a, istighfari ne za su baka da salatin annabi da la ilaha illallah, sai wasu ayoyin alkurani. Kuma kowane waliyi shi na aiki ne. Abubuwan nan da ma annabi ka yi da sahabbai suna suka basuwa, ba wani abu ne ba. Cewa ɗariƙa kamar jagoranci ɗaya na, kamar jagoranci ɗaya na, kamar misali irin ƙira'a, za ka ji an ce ƙira'a Warash, ƙira'a ta Warash, ta ƙira'a Hafs, ta Hafs, ta Khalafin an Hamza, tashi ce, duk ƙira'a ta Allah ce, amma sai a danganta ta ga wani. Saboda mi? Saboda shi an jagoranta kawai, shi jagora ne shi yasa. Amma saboda rashin ganewa sai a ɗora danganta abu ga wani. Duk waɗannan abubuwa ba na kowa na ba, askaru na aka basuwa waɗanda za ka karanta. Musamman misali wai ita ɗariƙar Tijjaniya da ke ita nikai, abubuwan da aka yi cikinta istighfari ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ake yi, da bismillah da Fatiha, sai istighfari, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. Su ɗaya ne sani aka cikinta wallahi. Waɗanga ko da Alƙur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi duk sun yarda da ita, waɗanda duk sun yarda da su. Kuma Alƙur'ani da hadisai kowane su abubuwan da aka yi na cikin ɗariƙu na waliyai sun yarda da shi kuma sun tabbatar da shi. An dai san a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya ce wa iza qara'ta alquran wasta'iz billahi minash shaitanir rajim. An san bismillahir rahmanir rahim ita ce mabudin Fatiha, an san Fatiha ita ce mabudin Alqur'ani, an san istighfari, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, an riga an san shi. An san salatin annabi, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. An riga an san waɗanga. Sannan an san la ilaha illallah, wannan ita ba ta da koyuwa ga kowa, ba karɓar musuluncin kowa sai ya ce la ilaha illallah. To waɗannan wallahi al'azimi su ne aka ga ɗariƙar Tijaniya, ba wani abu wanda su. Kuma waɗanga da aka yi, Alƙur'ani ya yarda da su, hadisan annabi ya yarda da su. Kai hatta aduddan da aka yi na cikin ɗariƙar Tijaniya Dukkan su an samu a hadisai waɗanda suka zo da adud da haka nan. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah madaukakin sarki ya ce innama yu'minu bi ayatina alladhina idza zukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Allah madaukakin sarki ya ce innama kawai dai yu'minu bi ayatina alladhina idza zukiru biha, innama kawai dai alladhina waɗannan wato yu'minu bi ayatina daga wato imani da alqur'anin mu waɗanda suke idza zukiru idan aka yi musu wa'azi biha da waɗannan ayoyin shine alqur'ani, sai kaga kharru sujada sai su faɗi suna masu sunkuyawa ga Allah, suna masu sujuda, suna masu ƙanƙan da kai ga Allah. Wa sabbahu sai su yi tasbih su tsarkake Allah, mutalabbisina suna garwayawa suna haɗawa bihamdihi tare da gode mai, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi, wato bihamdi rabbihim tare da gode mai ubangijinsu, suna ce subhanallahi wa bihamdihi. Ai qalu sai ka ji suna cewa subhanallahi, sarki ya tabbatar ma Allah, wa bihamdihi da gode mai, wa hum su la yastakbiruna ba su daga karan hanci, ma'ana ba su girman kai, annal imani daga barin ba da gaskiya shine imani, wa da'ati da biyayya. Allah ka sa mu cikin su. Wannan sujada ce daga cikin sajada alqur'ani. A idan aka kana ana karatun sujada, ana karatun alqur'ani aka kawo ga sujada, wanda ka karantawa idan yana da arwalla, idan yana da tsarki, sannan idan kuma lokacin sajada ne zai yi sajada, waɗanda ka saurare za su yi sajada tare da shi. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ayi sujada za a yi ta tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Sannan ya zo kuma a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi na cewa na faɗi a cikin sajadarsa, Allahumma kutub li biha indaka ajran wa wada'anni biha indaka wizran waj'alha bi li indaka dhukran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud alaihi salam, aw kama qala Imam ana fi zalika. Manzo Allah idan ya kawo ga ayar sajada yana yin sajada, kuma koda cikin sallar farilla ne yana yin sajada, kuma ya umarni da ayi. Don haka idan ana karatun alkur'ani an ka kawo ga aya ta sajada, in dai duk wanda ta tsarki in ya zo sauraren karatun nan yana yin sajada, yana yin sajada. Ko da cikin sallah ne ana yin sajada, amma a cikin sallah ne in wurin da aka bayyana wa ne kowa na ji idan limami ya kawo wurin ayar sajada, in wurin asirtawa ne ko in ya kawo daidai ayar na sajada ya bayyana ta don mutane su jiya, don iya ta zuwa sujada kasu yi mai tasbihi su ɗauki ya kure ga sallarsa. Wannan shine ƙa'ida, wannan shine ƙa'ida. To waɗannan bayan Allah, Allah ya ce Tatajafa junubuhum, wato junubuhum sasanninsu, tatajafa tana nisanta, tartafi'u tana ɗaukaka, wato tana nisanta anil malaji daga wurin kwanci, mawali bagiran al'iltijai kwanci, wato da hurci haka fi shehidun ga shehidunsu, wato su sasannin nan nasu, lissalatihim don sallar su billaili a cikin dare, tahajjudan wato don tashin jijjigi. Wannan tahajjud mallan ya kawo tahajjud, amma ita wannan ainihin tajafa junubun waɗannan da aka yabo da ita, ko sun ce sallolin da aka yi na tsakanin magariba da isha'i, madadin ai sallar magariba zuwa sallar isha'i, madadin mutum shi je shi kwanta shi kwana, sai shi ta nafilfili, shi ta nafilfili, shi ta nafilfili har ai sallar isha'i. Sannan ya sallar isha'i ya je ya kwanta. Wasu sun tafi haka, wasu sun ce a'a, sallar cikin daren dai mutane na kwana sai ka tashi kai ɗaya cikin dare, ka tashi kai tana bilbili biyu duk ka sallama, biyu duk ka sallama, biyu duk ka sallama, ka ruhe da ainihin wutiri in ka ƙare. Wannan shi aka ce ma, wannan shi an ma'ana fassarar wannan aya, wanda duk Allah ya ba haka shi. Na yi mana bayani cewa ranar alkiyama za a tara mutane, za a tsaya shekara 50,000 wasu. To amma waɗannan masu tsaye shekara 50,000 wasu ne ka tsaye haka nan. Mutane suna tsayi alama ratibihim akan darajojinsu. Wani tsayin da suke yi kamar a fara sallar ka ta yi waje, ba ita takaitattar nafila ba wanda mahi yawa annabi fatiha ɗaya suka gare ta. To ita kamin mai saurin sallah shi sallah raka ta yi waje raka biyu an ƙare ma wasu hisabi su yi aljanna. Wasu ma ba su ko ganin hisabi. To waɗannan waɗanda ranar alƙiyama wani in an ka sauran tashin alƙiyama za a fara tambayar ainihin lazina ta tajafa junubuhum anil malaji, ina waɗannan da suke sasannin su ka nisanta ga wurin kwanci a can duniya? Sai su ce ga sunan, sai mutane su taso ‘yan kaɗan na cikin taron alƙiyama, sai a ce to ku ce ku yi aljanna. Sai a ce ainihin lazina la tulfihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, ina waɗannan da suke wato kasuwanci da saye da sayarwa bai shagaltar da su daga barin zikirin Allah. Duk abin da kaka yi na kasuwanci, in komai aka sayarwa lokacin lazimin ka yayi, za ka zauna kai lazimin ka, za ka zo ka zauna kai lazimin ka. Komai ka sayarwa, in an baka askaru, in lokacin askaru ɗin ka yayi ka zo kai sallah, ba za ka tashi ba sai ka yi kakari. Allazina la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa salat, ba shi shagaltar da su daga barin zikirin Allah, ba shi shagaltar da su daga barin sallah. Sai a ce ina suke, sai mutane ɗan kaɗan su ma su zo a cikin tsayin alkiyama, sai a ce ku yi aljanna. A ce ainihin lazina wato aka raba, ina waɗanda suke wato an mahi girma wurin Allah, su ko sai ga wasu mutane sun dawo tankan ɗan su ‘yan kaɗan, sai a ce kuma ku yi aljanna. To haka nan na aka yi kaɗan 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 har a aljanna. Saboda haka mutane mu ribanci alherin a cikin wannan aya. Ta tajafa junubuhum anil malaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah ya ce bayan wannan kuma waɗannan mutanen wato sasannin suna nisanta ga wurin kwanci, sannan yad'una rabbahum suna roƙon ubangijinsu, wato suna addu'a, Allah mun Allah ka gafarta muna, Allah ka yahe mana kurakuranmu, Allah ka yi muna kaza, kawwan don tsoro mai iqabi ga azaba Allah, Allah ka kare mu daga azabar wuta, Allahumma ajirna minan nari, Allahumma ajirna minan nari, Allah suna ta yi wada ma kuma da dan ma fira mati ga jinkan Allah. Sannan bayan wannan wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan suna ciyarwa, ya tasaddaquna suna sadaka, mimma razaqnahum ga abin da muka azurta su. Ma'ana Allah ya ce suna fitar sadaka, zakka ta wajibi suna yin tsuwa, sannan suna sadaka ta tadawuli. To waɗannan mutane ranar alkiyama ya tasaddaquna, to wala ta'lamu nafsu, waɗannan ranar alkiyama.
Ga sakamakon su.
تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce to waɗannan mutanen fala ta'lamu nafsun, nafsun fa rai duk ya zo da shi ni kira kowa kwata-kwata in banda tsakaninsu da Allah da suka yi wannan abin saboda shi. Nafsun rai duk fala ta'lamu ba ta sanin ma ukubiya abin da aka ɓoye, ukubiya aka ɓoye lahum gare su min qurrati ayunin na sanyin idanu, ma'ana na farin ciki. Allah ka samu na farin cikin nan. Ma taqarru bihi ayunun, abin da idanunsu ka natsuwa ka sanyi da shi. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a bi sukunil ya'i, wato da daurin ya'i, wato mulari'u shi zan mulari jaza'an wannan sabo an yi musu, an zo musu da wannan jaza'an don sakamako bima kanu ya amaluna, wato don abin da suka kasance suna aikatawa na waɗannan nafilfili da wannan ciyarwar da suka yi da wannan addu'a da suka yi lailan wani hara. Saboda haka sai Allah ya arzuta su wannan. Allah ka sa mu cikin su. Saboda haka mu yi ƙoƙari, suna da cikin mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisi, Allah madaukakin sarki ya ce a hadattu li ibadi salihina, na tattala ma bayina mutanen kirki ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala kadara ala qalbi basharin qat. Inji manzo Allah. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce a cikin hadisul qudusi, na tattalan ma bayina mutanen kirki ma la ainun ra'at, abin da idanu duk ba su taba gani ba, wala udhun sami'at, kunne duk bai taba ji ba, wala kadara an kalbi basharin qat, abin da kuma bai taba da rasa a cikin zuciyar kowane mutum da dai. Allah ya ce shi ni tattalan waɗannan bayan nawa mutanen kirki. Allah ka za mu ciki. Saboda haka mu kyautata ayyukanmu. Bayan nan ba magana sallar farilla na aka yi bawa, nan na filfili na aka yi, magana daɗi na alhairi na aka yi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu raya da ranmu da ibada, musamman sallah. Kulku sallah ita ɗabi'a manzon Allah. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza ahzabahu amrun badara ila salati. Duk abin da ya dami manzon Allah, sallah zai kamawa. Saboda haka mu ma mu nace, ko da ba mu yi da yawa ba dai kullun bayan mun sallar, bayan mun kamin mun sallar subahin mu yi raka'a ta alfajiri, sannan mu sallar subahin raka'a biyu, bayan rana ta fito mu yi luha raka'a biyu ko raka'a shidda, kamin azhar mu yi raka'a huɗu, in mun sallar azhar mu sake raka'a huɗu ko raka'a biyu, kamin mu sallar la'asar mu yi raka'a huɗu, bayan mun ƙara sallar la'asar mu yi lazimi, mu yi lazimi. In magariba ta yi, aka yi kiran magariba, muka je muka yi sallar magariba, bayan an ƙara sallar magariba mu yi nahila raka'a biyu ko kuma shidda. Idan mun biyu lokacin luha, to bayan sallar magariba mun shidda, ko kuma in mun shidda lokacin luha, bayan magariba mutum shi biyu, daga nan bayan ya yi biyu kuma sai a ci gaba a yi lazimi. An kai sallar isha'i, mutum daɗa shi sallar raka'a huɗu ko raka'a takwas ko raka'a 12 ko ma la nihaya, sai ko abin da shiga iyawa. Wasu huɗu suka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk mutumin sallar isha'i bayan ya ƙara isha'i ya yi sallah raka'a huɗu nafila, to wannan mutumin kamar ya kwana shina ibada, kamar ya rayar da dare ne. Ko shi raka'a takwas ko shi raka'a 10, shi 12, shi wutiri. Haka manzon Allah ka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi bai gushe ba cikin azumi da wani azumi shi na raka'a 12 shi wuturi. Hadisin Aisha shi na muka yanzu mai yawa, wasu na ma ita sallar tarawihi, wasu na raka'a 12 kamar munan, wasu na raka'a 24, wasu na raka'a 26, wasu na 36, gwargwadon dai yadda mutane ka iyawa da kuma halin jama'a da samun da lokacinsu. Sannan bayan isha'i in kana iyawa ka yi raka'a huɗu ko ka yi raka'a takwas ko ka yi raka'a 12, ka yi shafa'i, ka wutiri bayan su. In ka yi wannan Ga yini ka samu raka'a, sallah raka'a 50, ka samu sallah 50. Wanda ya samu waɗannan, kamar abin da aka fara aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ragi, to kamar kullum ka yi su in ka yi haka. Waɗannan su aka ce manafilfili bayan farillai. In ka yi haka, ranar alkiyama za ka tashi a sa ka cikin allazina tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah ka sa mu ciki. Sannan a dinga sadaka gwargwadon abin da Allah ya baka, kai sadaka gwargwadon abin da ka iyawa. In ko Allah ya baka mai yawa, ka hidda sadaka ta wajibi, sannan ka hidda sadaka ta ɗauki, musamman irin yanzu nan lokacin azumi. Sannan ana ce da addu'a, musamman yanzu, musamman yanzu kaka addu'a ce azumi. A yi ta addu'a lailan wa naharan, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Wato manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yaruddul qadar illa du'a. Ba abin da ka kwanda kaddara Allah banda addu'a. Addu'a ɗaya ka tunkuɗe kaddara Allah. Allah ya kaddarci wata musiba ta same ka, kowa bai iya tunkuɗe ma ita in banda roƙon Allah addu'a. Idan kana addu'a, akwai abin da la mahalata lahu, sai ya sauka. Amma Allah zai kaddarta musiba za ta same ka, kamar misalin girman dutsen Uhudu, an kaddarta sai ta faɗa ka, amma saboda yawan addu'a, kana addu'a, kana addu'a, za ka kai wajen wannan, kana addu'a, addu'a na canye ta, addu'a na canye wannan musiba, addu'a har abin nan shi faɗa ka gwargwadon girman ƙara ƙasa, baka kodin ya faɗa ka ya wuce. Allah shi kiyaye mu. Saboda haka muna ce mu samu shiga cikin waɗannan bayan Allah. A faman kana mu'minan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce, wato afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun. Allah madaukakin sarki ya ce, wato wannan aya ta sauka wato akan jayayya tsakanin Aliyu da Abi Talibi da babansa Abbas kamin shi musulunta. Wani kauli kuma ta sauka akan Aliyu da Abi Talibi da ɗan abi wato Mu'ayyadi, Uqbatu kenan, ɗan abi Mu'ayyadi. Wani kauli an ce ɗayan su ne, amma mu'tamadi wanda hadisai da yawa suka yi kawowa, wato Uqbatu ibn Abi Mu'ayyadi shi na suka yi jayayya da Sayyidina Ali ibn Abi Talibi. Ya zo, maganganu suka haɗa su da Aliyu, sai yawa ya dinga ɓacin Aliyu, ya ce, "Kai yaro, kai ɗan yaro, kai muna shegantaka, kai da baka iya kaza," kai shi na ta yi. Sai da ya ƙare ya ce, "Kai ta can fasikin banza, kai da fasiki." To shi na faɗin haka sai maganan nan tawwa waton ta yi maciyo shi Abbas, ko ko a'a tawwa ainihin Uqbatu ciyo. Sai ga aya Allah ya aiko cewa a faman kana muminan, cewa da Ali ibn Abi Talib, shi yanzu wanda ya zama mumini kaman kana fasikan, shi na kaman wanda ya kasance fasiki mai saba ma Allah, suna daidai? Allah ya ce ba su daidai. La yastawun, shi ya ansa. Allah ya ce ba su daidaita. Ayil mu'minuna, mu'minai, wal fasiquna, da fasikai ba su daidaita. Kuma wannan ayat wato al'ibratu wato bi umumin lafzi la bi khususi sababiha, ba ta tsaya can ga Ali ibn Abi Talibin ba da ainihin wato da ainihin Uquba ba ko da Abbas ba. A'a, wannan ayat tsakanin su ta faru, amma ta jale za ta hayyau. Mumini mutumin kirki da mutumin banza suna daidai? Ba su daidai. Don mi? Amma allazina amanu wa amilus salihati, amma waɗannan da suka yi imani suka ta aikata aiki mai kyau, muminai kenan.
Walahum jannatul ma'awa, suna da aljanna, wato jannatul ma'awa, sunanta jannatul ma'awa, tana daga cikin sunan aljannoni. Don akwai jannatul ma'awa, akwai jannatu adnin, akwai jannatul firdausi. To ga sunan dai aljannonin, wato amma jannatul ma'awa tana daga cikin aljannoni waɗanda an madaukaka, waɗanda kowa ka son ya samu. Firdausi ɗaya ta fita. Nuzulan kwaccare, wato suna da ainihin aljanna, wato makoma, nuzulan, wato suna da kwaccare, wato na an masaukin su. In ka ji an ce ni an masaukin mutum, wato da abincinsa da kula da mai tsafta da kula da al'amuransu duk kai kai, saboda haka ita ce kwaccarinsu wannan aljanna. Huwa shi abin da aka ce kwaccare, ma yu'addu, abin da aka tattali lilaifi don baki, bima kanu amaluna, don abin da suka kasance suna aikatawa na imanin nan, wato Allah ka samu cikin su. Wa amma allazina fasaku, amma waɗannan da suka ainihin
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. صدق الله العظيم.
Allah ya ce wa amma allazina fasaku, amma waɗannan kan da suka kafirta, ma'ana suka fita da Allah bil kufri da kafirci, wata kazibi da ƙaryata manzanni, fa ma wa su kan makomasu annaru ta Allah ya kiyaye mu. Wutar da take kullama aradu an yakarju minha, ko yoshe suka so an yakarju ta minha daga wutar nan, uidu, a sake mai da su fiha a cikin wannan wutar. Wakila lahu, sai a ce musu zuqu azaban nari, ku dandane azaban wuta, allazi, wato azaban wutar nan da kuka kasance kuntum bihi tukadzibun, kuna ƙaryata, kun kasance kuna ƙaryatawa bihi da shi. Ai kun ce ƙaryata, ai kun ce ƙaryata. Wai shi Muhammadu, wai shi shina faɗin cewa wai mu zo mu bar bauta mu kuma kan nan namu da muka bauta ba, mu zo mu bauta ma Allah guda Ubangiji ne. Wai shi ya aiko shi. Idan muka bauta mai shi dai, muka bi Muhammadu, muka ɗauki dukiyar mu muka rabe, wai in mun mutu za a ba mu wata aljanna, irin aljannonin nan, irin aljannonin nan na Urdun, irin gonakan nan na lambu na Urdun, irin su za a ba mu da gidajen nan. In ko ba mu yi ba, wai in mun mutu wai za a samu wata wuta, wai a muna azaba. To ga azaba ta tabbata, in ji Allah, in ji Allah. Suna daidai ba su daidai. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka yadda muka taro nan ga Allah ka tara mu dar salami haka nan. Allah ka samu wa juna barka haka. Wannan azumin da muka fara, mun gode maka Allah. Allah ka sauƙaƙa mana yi ne. Allah ka sa mu yi shi muka ba bara ko ba kafara. Allah ka hore muna abin takalifi a cikinsa. Allah ka hore muna abin takalifi na kanmu da na iyalinmu duka da na masoyanmu don karimci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka don zatinka, Allah ka yaye mana dukan kurakuranmu. Allah ka karɓi azuminmu. Allah ka karɓi sauran ibadodinmu duka. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu zama lafiya a cikinta. Allah fitinu da musibu da muka ji labari har sun kawo nan, Allah ka sauƙa mana su. Allah ka tunkuɗe mana su. Allah ka ɗauke mana su. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Shugabannin da ka jarabe mu da su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Allah muna roƙonka masu mutanen kirki cikin su, Allah ka ƙara taimakon su. Marasa kirki kuma Allah ka shirye su, ka taimake su, ka kama hannunsu, ka aza su ga abin da zai amfane su, shi amfani jama'a don girman Alƙur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu arziki mai yalwa ciki. Allah muna roƙonka Waɗannan musibu da a cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka ɗaukake mana su. Allah, masu so su haɗa mu haɗa da abokan zaman mu, Allah duk inda suke Allah ka san su, Allah ka kunyata su. Allah ka ba mu zama lafiya mu da abokan zaman mu. Muna roƙon Allah don girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka haɗa mu a cikin ƙasar mu, Allah ka ba mu arziki mai yalwa. Allah, fitinun ga da aka turo muna a cikin arewa, musamman musulmi, Allah muna roƙonka, Allah ka san mafarin su, ka san tushen su. Ubangiji Allah ka tun jama'arin su da tushen su. Allah ka yi muna magani, Allah ka kare mu, ka kare muna ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi duka. Allah ka yi musu albarka, Allah ka shirya mu da su, Allah ka haɗa kanmu, almajiran mu Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi muna buɗe dukkan ƴaƴan musulmi waɗanda a bisa ga tawarki na addini. Ubangiji Allah ka ƙara ƙarowa su, Allah ka ƙara ƙarowa su, Allah ka taimake mu, ka taimaki dukkan musulmi. Allah muna roƙonka, waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatun mu, ka biya nasu bukatun mu na alheri da mu da su duka, Allah ka biya. Na sharri kuma Allah ka juya ka mai su alheri, ka biya mana don karimci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka, duk wanda ya taho nan ga wurin ga shina da wata buƙata Allah gare ka, Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya, Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Allah don girman Alƙur'ani, don girman wanda saukar da Alƙur'ani, don girman wanda an ka saukar ma Alƙur'ani, don girman bayan ka wanda idan ka dube su hushin ka shi kwanta, Allah ka biya bukatun mu zahira wa batina. Allah ka ba mu abin da muka so, ka tsare mu ga abin da muka tsoro don karimci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu abin da muka so, ka tsare mu. Waɗanda suka taimaka muna ga wannan aiki na alheri, Ubangiji Allah ka taimaka musu, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka tsare su, Allah ka musu yadda suka so, Allah ka ba su abin da suka so don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka gyara muna halayenmu, Allah ka gyara halayen ƴaƴanmu, Allah ka gyara halayen iyalanmu, Allah ka gyara halayen mabiyanmu. Allah muna roƙonka don zatinka, Allah ka daidaita ɗabi'un da al'amuranmu don karimcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ka so su ɓata mu, Allah ka ɓata su. Waɗanda ka so su ɓata mu, Allah ka ɓata su. Waɗanda ka so su ɓata mu, Allah ka ɓata su. Allah ka tsare mu. Allah arewa takata, Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu da mu da shugabannin mu. Allah ka ɗora mu akan tawarki madaidaici don karimcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda an ba su da lafiya, wanda suka nemi a musu addu'a duka, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda adda lafiya kuma Allah ka ƙara musu don karimcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, don girman qul huwallahu ahad, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai wani wanda
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تملأ الأزل والأبدان مكان ونشكر الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدعاء الله. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا إلهي وإلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت يا ذا العرش العظيم. Mallam, Allah ya saka maka da alheri. Wannan hikima da a gare ka da bayani da fasaha, Allah shi ƙara maka su. Allah saka more abinka. Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Allah ka tamke baki ɗaya. Allah muna roƙonka, abinda aka samu cikin wannan wata na falala da gafartawa da ɗayautawa da rahama, Allah ka samu cikin wannan samu. Allah ka samu yi asa'a. Allah ka ji kan uwayenmu, ka ji kan ubanninmu, ka ji kan kakanninmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan gwaggwanninmu, ka ji kan kawunanmu, ka ji kan illolinmu, ka ji kan surukanmu, ka ji kan ƴan uwanmu, ka ji kan danginmu, ka ji kan masoyanmu, ka ji kan duk inda musulmi suke. Allah ka ruhu asirinmu. Allah ka sa mu tsaye lahira lahiya cikin salama. Allah ka sa mu sa'ar tahiya zuwa lahira. Ka gafarta zunubanmu, ka sa mu samu aljanna firdaus. Allah duk abin da mallar roƙo mana, Allah ka alshe shi. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.